Ai birihin wahida, da iska guda na yake ta yadda jirgi. Walitabtagu, Allah ya muku haka, ya hori jirgin don mi? Dan ku nema min fallihi, ku nemi falala Allah, ma'ana ku nemi abin da kuke nema kai da kawon nan, sai ku samu abubuwa masu yawa. Ta'ala, madaukakin sarki, bitijaratin, da kasuwanci. Shi tijaratin ɗin ga shine abu na uku cikin abu in kana neman abu tsagaron halat. Manzo Allah yake cewa ablalul halal, mahi zama tsintsar halat cikin abubuwa. To manzo Allah ya ce alganimatu, duk abin da bisa ga duniya in kana neman abin da ya komi zama halat, to babu kamar ganima. In aka je an kai yaƙi na musulunci, an ka ciyo kafirai, a zo abin na araba, ana ɗebe ɗayan biyar, kumusi na Allah ne. To kashin nan huɗu za a raba su, wanda yake da doki a bashi kashi uku, wanda yake ta yaƙa bashi kashi ɗaya. Kashi uku ɗin can, biyu na doki, guda na mahayi. An kwatanta irin wahalar da mai dokin kai da kuma zaruntar da ya kai, sai ya sari wancan, ya sharci wancan, ya sheƙa, mutum uku duk gasu ƙasa, ya kashe ko ya illa, kai ko kana fama da guda, babu halin ka juya. To saboda haka a bashi kashi uku, kai ko a baka kashi ɗaya. To babu kamar ganima, ita ce abu na farko wajen zama halat. Summa zurra'a, sannan shuka, mutum ya je ya shuka. Manzo Allah ya gamu da wani sahabi, sai suka gaisa, ya ji hannu ne da abin da yake ji na mutum yana taɓa kayan aiki. Sai manzo Allah ya ce inna hazal yada, inna hazal yada la tamassahu naru abadan. Kaga wannan hannun da yake da kanta, kana neman halat, to la tamassahu naru abadan, wuta ba ta kuna hannun nan. Haka annabi ya jinƙi hannu ne ya ce saboda alama aiki. Sannan manzo Allah ya faɗa ya ce ma akalar rajulu khairun min amal yadihi, namiji bai taɓa cin abu ba fiye da abin da hannu ne ya aiki da kai ne, ya yi komi zama daɗi bisa ga abin da sa kuɗi kai ka saye. To shuka ita ce abu na biyu. Abu na uku sun sana'a, sannan sana'a. Sana'a daban, tijara daban, amma malam Bahaushe ya game su wuri guda. Ya ce sana'a abin da hannu ka yi, shi aka kira sana'a, tun daga ƙira har gini har kahinta har ɗunki, duk abin da hannu ne ka gama a yi a samu kuɗi, to shi aka ce sana'a, sani'u, mai ƙiƙira abu. Amma ana son a ce tijara, to shi ko abin da kasa aka yi, ko kuma sai ne kaka wani to baka riba, shi aka ce ma tijara, fata kasuwanci. Wanga ko sani'un, sana'a. Amma malam Bahaushe tun in gan kana sai ce sana'a ya kai, to suna da bambanci ga larabci. To abu na uku shine sana'a, abin da hannu ka yi. Sannan abu na huɗu tijara, kasuwanci. Wayan ga abu guda huɗu sun kai komi zama halat. Daga ganima ta yaƙi a raba a baka naka, to sannan shukka, ka je ka yi shukka wuri aiki, sannan sana'a, sannan tijara, kasuwanci. To wannan abu ba abin da kai su zama halat. To ya ce wajen daraja fa, to shi ko babu abin da Allah yake ba mutum abin da ya kai daraja annabta, ka zama annabi shine mabibici, don kai kowa quality cikin mutane. Sai Allah ya zaɓi mai quality yake cewa shine annabi ne, ba ƙarya ba, masumi ne, bai laihi bai kaza, to sannan zaka zama annabi. Abu na biyu sannan a shaida algaz, mayaki wanda ya je yaƙi shine na biyu ga daraja shahidai. Don shi wanda ya je yaƙi, ya je lahira ba wanda zai gorin ya dawo gidan duniya in ba mai yaƙi ba. Kowa an ka gwada mu gidaje na aljanna da ni'imar da a ciki da irin abubuwan da an ka tanada, to wala bai gorin duniya ko mancewa ya kama da ita, ya Allah hutar da shi. Amma ban da mayaƙi, sai ya ce Allah a sake mai san duniya. Sai Allah ya ce mina na ga yasa ka gani kana son a mai shi kai ce wallahi dan in koma zuwa in daga takobi wani yin ɗaya da addinin ka a koma kashe don ka bani irin wanga abu da kabban, kuma a sake mai sheni, a sake kashe ni, a sake mai san. To mayaƙi dai zai faɗa, saboda shi mayaƙi wanda an ka kashe, kaga na farko dai ba a mai wanka shi mayaƙi, sannan na biyu ba a mai sallah. Duk wanda aka kashe wani yaƙi ba a gida ma a mai sallah. Abubuwan da ba a yi mayaƙi cikin shahidai su bakwai, Duk shahidai aka ce musu, duk sun yi shahada, amma na yaƙi shi daban yake. Don kaga wanda ya mutu ruwa shahidi ne, amma ana wanka ana mai sallah. Kaga wanda gina ta taushe shahidi ne. Kaga wanda wuta ta ƙone shahidi ne. Wanda ciwon ciki ya kashe shahidi ne. Wanda ta mutu wurin haihuwa shahida ce. Duk ga sunan dai, amma duk kowane ana mai wanka, ana mai sallah. Amma shi tuwahi ne da jininsu ko kaka suke haka nan aka rufe shi, wannan jinin zai zama wani zinari in ya tashi hilin kiyama daban. To wannan shine. To mayaƙi shine na biyu ga daraja, bancin ba annabe sai mayaƙi. Sannan na uku ɗinsu siddiƙi, mutumin da yake siddiƙi ne bai kai annabta ba, to shi yake bi. To sannan as-salihuna, to wannan su huɗu su ko ga daraja, to babu irinsu. Sannan abin da Allah yake ba mutum abu huɗu ne: yana ba shi ma'arifa, yana ba shi ma'arifa kamar shine sanin Allah, yana ba shi ma'arifa, ya ba shi addini, ya ba shi imani, ma'arifa da imani da yaƙini da kuma hankali. Wayan ga abubuwa guda huɗu su Allah yake ba mutum, amma kuma ya gama shi da abu huɗu makiya tare da shi. Da an aje rai ga zuciya, to an aje ma rai waɗanda abu guda huɗu. Sannan akwai waɗanda ka bin su guda huɗu. Akwai makiya ne ga mutum, akwai rai, akwai shaidan, akwai duniya, akwai son rai. Waɗanda guda huɗu kowane abu na wanda yake halaka bil adama. To Allah subhanahu wata'ala yana muna bayani, ya ce hilyatan talbasunaha wa taral hulka makhaqira wa litabtagu min falli wa la'allakum tashkuruna. Wa alqahu jana.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامة وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa alqa ko wa alqa, muna jewawa rawasiya manya-manyan duwatsu fil arli, saman ƙasa, dan ta danne su, danne ƙasa su zama kusoshi gare ta. Jibalan, duwatsu, sawabitan, matabbata. Muna da dutse 4,446 duwatsun duniya, amma su kansu an yi ta muhawara, shin wani dutse ya yi wani? Aka ce dutsen Uhudu. Mi dalili? Don shi an ka kashe Hamza, aka ce za a ɗauko Hamza a dawo cikin gari, ya biyo saboda soyayya da shi. Sai manzo Allah ya ce jabal Uhudu yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen Uhudu na son mu muna so ne, a bar Hamza can. Aka bar Hamza na an ka ruhe shi wuri ne, saboda manzo Allah ya ce yuhibbuna wa nuhibbu, yana so na mun ko muna so ne. Wasu suka ce a ina dutsen Abi Qubais, shi ko Annabi Ibrahim ya hau saman dutsen Abi Qubais, ya ce inna Allah amarakum bil hajj, ya ku mutane Allah umarce ku ku zo ku aikin hajji, ku ɗauke horali wa hajju, ku yi hajji. Aka ce wannan dutsen ya fi. Aka ce a ina dutsen Duri Sina'a, yanzu yana cikin ƙasar Jordan. Wannan dutsen shine Allah ya magana da Annabi Musa. Aka ƙara mu Annabi Musa kunne 1000, halce 1000, don halce ne tambayoyi na Allah zai mai ansa zai basuwa. To don shi bambanta da sauran mutane, zai yi magana da Allah, zai ji magana Allah. Aka ƙara mai kunnuwa 1000, halce 1000. Annabi Musa ya ji daɗin maganar, ya ce rabbi arini anzir ilaika, qala lan tarani, har abada ina bar batun gani na, walakin zur ila aljabal wa in istaqarra makana wa sawfa tara. Walamma tajalla rabbu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan wa qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ya Musa inni astafaituka bi risalati wa bi kalami wa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. To suka yi wannan. To dutsen nan shine fi kowane dutse Saboda wani a haske na Allah da zancen Allah ya bayyana a wurin. Wasu ka ce a'a, ai dutsen Judiyu wanda shine nan na abin da ya sauka a kai ne jirgin Annabi Nuhu, wanda jirgin nan ya yawo duniya ta yi kwanden. To Allah ya ce ta wastawat alal Judi, ka je ka daidaita ka tsaya wajen wannan dutsen, ka saukar da duniya sabuwa da take cikinka, wato za a sake mai da duniya komai an halaka ta. Don haka waje alna zuriyatahu humul baqina. Allah ya ce mun sanya zuri'a Annabi Nuhu mutum takwas ɗin nan, ɗiya ne maza da matansu, to su ne a sabuwar zuri'a da za su haihuwa duniya. Wancan na Annabi Adamu an share, duk sun wuce. Saboda haka aka ce ma Annabi Nuhu Adamu sani, Adamu na biyu. Wancan Adam abin da ya hawa an wuce da shi. To wannan wasu suka ce shine aka yi ta dai muhawarori. To Allah ya ce mun aje duwatsu, sai da mala'iku sun ga nauyin duci ya sauka ga ƙasa, suka ce ya Ubangiji, akwai ko wani abu da ya kai nauyin dutse? Mun ga motsin ga da ƙasa kai, ka aje duwatsu sun shiru. Allah ya ce a akwai mana, ai ƙarfe alhadida, ƙarfe ai ya yi ƙasa nauyi, ya yi duci nauyi. Su kai aje abin da ya duci ƙarfe nauyi? Ya ce ƙwarai. Mina na? Ya ce wuta. Ya ce ka aje abin da ya wuta nauyi? Ya ce ƙwarai. Ruwa. Suka ce mala'iku, ka aje abin da ya ruwa nauyi? Ya ce iska. Suka ce ka aje abin da iska ya nauyi? Ya ce sadakar ɗan adam ya miƙa da hannun dama, sadakan nan da ikhlasi, nauyinta in na auna ya fi duci kowane. To nan ne mala'iku suka tsaya. So da haka Allah ya ce mu alqa fil ardi rawasi, mun aje duwatsu sawabitan matabbata, la tamida, don kasa kar ta motsa, ta taharraka bikum, kar ta motsa da ku. Waja'ala fiha anhara, mun ka sanya koramai, manya-manyan koramai, su ma guda 4,000 ne, amma an cire guda biyar. Ga wata ruwa su sun kahi, akwai ƙoramar Saihun, akwai Jehun, akwai Nil, akwai Furat. Wayanda su ne kowane an ka kasa zama 1000. Ɗayan Nilu ɗin ga shine yana wanda aka halaka Fir'auna. Saihunu shine yake cikin ƙasar Qatar. Zaihunu shine yake Fasha. Kowannen su da inda yake. Wasu bulan mun ka aje hanyoyi, durka hanyoyi, la'allakum tahtadun. Tabban hanyoyin nan su ne kuka bi ku shiryu har zuwa garin da kuka yi son ku tai. Ila maqasidakum, hanyoyin nan da muka yi alama su ne kuka bi har zuwa ga maqasidakum, manufarku. In mutum ya iska sawu na hanya ya hau, to sai ta kai shi ga gari. To Allah ya ce wannan shine alamomi da inda ka taka duk ƙasa sai ta ruhi ta shahi, to wani in ya zo zai ɓaci. Amma Allah ya ce sai mun kai muku hanyoyi wa alamati, da kuma alamomi da manya-manya ga duwatsu, tastadilluna biha ala durki, alamomin da kuka kawo hujja, kal jibal, tankar duwatsu, bin nahari, da rana, da daddare ko bin najmi, da taurari kuka aiki. Da rana kuna gano hanya ta ɓangaren duwatsu, sai mutum ya kwatanci, kaga kan dutsen can, to ka bi taurari, daga nan in ka bi za ka gano hanya, daga nan zai kai ka har ga gari. To wai da rana kuna alama da duwatsu, da daddare kuwa bin najami, taurari. Taurari na suka amfani da su in za su je Siriya, shine kamar matsayin satellite ɗinsu. Saboda haka manzo Allah ya ce ashabi kan nujumi wa bi ayyihin iqtadaitu ihtadaitu. Sahabbai na kama da taurari wurin shiriya. In ka bi su, ko wani sahabi ka bi kai aiki da shi, to yana kai ka gidan aljanna. To haka nan shi ko tauraro in kun ka bi yana kai ka cikin gari. To ko ne sai zama kana aiki da tauraro. Ba wannan aikin tauraro ne aka na buga lissahi ba, a'a, da taurari aka cewa daura da su hanya zuwa mai kai Sham ko mai kai Baitul Maqdis. To mutan Makka da su suka aiki. Saboda haka da shi ne aka magana cewa da rana da duwatsu, ku ce daura da kan dutsen nan, nan ne hanya take, kuna alama da daddare ko da taurari. To Allah subhanahu wataala ce wa bin najmi wa hum yahtadun. Allah subhanahu wataala ce afa man yakhluqu, ga tambaya da Allah ya kai ma duniya gaba ɗaya, ce shin wanda yake halitta, wa huwa Allah, shine Allah, daidai yake kamar la ya khaluqu, da abin da bai halitta komai ba?
Ku ba Allah ansa in ba su yi ba kai annabi ba suka ce la. Wannan gumaka da kuka bauta ma ba su yi komi ba cikin halitta. Ana ɗaukar bauta ga wanda ya yi abu, sai a ɗauka ana bauta ma wani abu bai yi ba. To Allah subhanahu wata'ala ce afala tazakkaruna, shin ku ba ku astuwa da misalin ga da muka yi cikin Alkur'ani? Sai da an kai misali 1000 don mutane su yi hankali. Komi an ɗebo misali an buga. Haza wannan wa tuminuna, ku yi imani. Wa in ta'uddu.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallah, ko da za ku zauna ku ƙididdigi ni'imomina da ni gare ku, wallahi la tuhsuha, ba ku iya kidaye su. Ai tabluna ha, kuna lisahi tafallan an tudiqu shukuran, in dai za ku samu uku ku yi godiya bisa ga wannan falala. Komi naka in ka kalla a ce dai wannan ƙasa abu na farko saboda kai an ka aji, sannan a ce an hito ka min zulumati, daga duhu na alkubra kahirci, ila nurul hidaya, aka aje ka zuwa ga hasken shiriya. Aka ce an baka dama ka yi magana, dukkan itace da duwatsu da dabbobi ba wanda ka je yana magana, kai dai adda dama bisa gaban ƙasa ka yi kaza ka yi kaza, kai ɗan adam. Sannan aka ba a barka ba taturu kana tahiya wato bi gairi saubin, babu sutura. Yanzu ka kalli akuya zaka ga farjin ta buɗe, ka kalli saniya farjin ta buɗe, naka ka kulle, ba yi ka haka ba sutura ba. In ka kalli Allah yi ka mustawiyatul qam, miƙe, amma kullum kowane halitta zaka gansu mukibban ala wajhihi, kai ne haka yake, amma kai miƙe straight. Duk wannan ni'ima ne. To aji wannan, ka je ka iske dabba yanzu yanzu ka shiga cikin gidan ka ce kana son dabba, wani sai suwa ma kama ya giya ɗiza kai shi ne ya bar gida ya tafi. Amma kai inda kake kana nan asalan ba a sai da kai, ba a tahiya da kai, daraja ne. Inda dabban nan yake nan ne yake bautar Allah, kuma nan ne iya taya kwanci bisa ga abin da ya na kashi, nan ne zai kwanta, nan zai kashi, nan zai bauta, nan zai kwanta, duk wuri ɗaya. Amma kai duka Allah ya bambanta, bai mai da kai kamar haka ba. Manya-manya kuma da ƙananan ni'imomi, ƙaho wanga da an ka azama rago, inda an azama ga kunnuwanka, ka je wurin kwanci bai a zuwa ga hilo, sai aka yi ma kunne abu mai laushi wanda zaka turbuɗa cikin hilo ko cikin bargo, kunne laushi gari ba ai ma ƙaho ba, da sai ka je ka tokare. Ga sunan duk wa'yan ga ni'imomi ne, ga sunan bila adadin. To Allah ya ce ko da zaka ni'ima zaka kidaya, wallahi ba za ka yi karge ni'imomi na ba gare ka dan adam. Inna Allaha lagahurun, Allah mai gafara na, rahimun kuma mai jinƙai na, haisu yan'amu alaikum, lokacin da ya ta ni'imomi gare ku, ma'a taqasiri, tare da takaitawa, wa isyanikum, tare da kuma sabawa ku, ku saba ya ƙara muku, ku yi sabo kuma ya ba ku. To wannan duka wallahu ya alamu, Allah ya san ma tusirruna, abinda kuke asirtawa, ma tu'linuna, da abinda kuka yi to hili bayyane, duk Allah yana sani da waɗanga. Sun je Darun Nadawati, gidan mitin, suka ce ana magana, wasu na ɗaga murya da za a ya kashe annabi, wasu sun ce a ɗaure, wasu sun ce a kore, wasu sun ce a kashe. Allah subhanahu wata'ala suna sai wani ce ku bar ɗaga murya, kun san Allah Muhammadu yana faɗa ma Muhammadu. Sai Allah ya ce wa asiru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Wa asiru, ku asirta magana, aw ijharu, ko ku hito hili, ai duka Allah ya ce innahu alimu bi zati sudur. Allah ma sa abinda a cikin zuciya, ma'ana ba sai ya hito ga hurci ga baki ba, duk Allah ya sani. Saboda haka da bayyana da hitowa hili duk ɗaya suke wurin Allah. Wallazina tad'una, Kuma ku sani abin nan da kuka kira kuna bauta mai.
غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ahya'un ko amwatun, wa'annan abubuwa matattu ne wa shi gunki, la ruha, babu ruhi fihi ciki ne. Khabaru sani gairu ahya'in, ba masu raina ba su gumaka. Takidu na ma yashkuruna, kun ba su sanin komai. Yadda Allah yake sanin duk abin da zai faru ga duniya kayan abin ya yiwu, to su gumaka da kuka ɗauka alloli, Allah ya ce ba san komai ba. Ayyana waqata yub'asuna, ku tambaye su yaushe za a tsaye da duniya, in za su iya ba ku ansa su gumaka. Ayil khalqa wa kaifa ya'buduna, to ya kuka bauta ma abin da bai san haka ba? Iz la yakunu, wanda duk bai haka, bai san haka ba ko la yakunu ilahan, ba zai zamo ilahu ba. Ba mai zama ilahu illa al-khaliq, sai mai halitta, alhayyu, rayayye wanda baya mutuwa, al'alimu, masani wanda jahilci bai rigaya ba ga sani, bil gaibi, masani abin da a ɓoye, duk sifa ne na Allah. Don haka ba mai zama ilahu sai alkhaliku, sai almaliku, sai almutadabbiru. In ka haɗa sifa ga uku, Allahu kake. Ka zan kai kai halitta, kai ne komai bai ta cikin riƙonka, shine almaliku. Sannan almutadabbiru, ka zan mai dibirta abu, controlling ɗin abu, ka jaye dare ka kawo rana, a jaye samu a kawo rashi, a jaye ciwo a kawo lafiya, a jaye bakin ciki a sa farin ciki, a jaye duhu a kawo haske. Sai mai irin wannan abu shine at-tadabir, mai control. Don haka waɗanda ba san komi ba ciki gumakan ga. Ilahukum, ku saurara, abin bautar ku ya ku bil adam, almustahiqu lil ibada, wanda ya cincimta ai mai bauta minkum, ilahu wahid, shine abin bauta guda, la nazira lahu, bai da kini ko ka ce na biyu, ai fi zatihi wala fi sifatihi, wa huwa Allah ta'ala, shine Allah maɗaukaki. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, wallazina, wa'annan, la yu'minuna, da sun ka kasa imani, bil akhirati, su yadda da ranar lahira, qulubuhum munkiratun, zukatansu a cike da musu, ai jahidatun, tana cike da musun abu, lil wahid, lil wahdaniyya, bata yadda da wahdaniyar sarauta Allah ba. Shi yasa zukatan suke cike da duk wanda kaje yana cewa an mun mutu muka zama ƙasa ana tadda mu, shi yana mamaki, bai san tasu wanda za a yi ba ko irin wangane na duniya ba. Za a tadda kai wanda ba a san iyaka girman ka ba, mutum guda tahiyar kwana 70 duk faɗin mutum guda ne, faɗi tsakanin kawo dama da hauni, sai mutum ya yi matahi ya yi kwana 70 na ta bai cimma kawo gaba, wato inda za a auna da tip kawaɗa ce ta sabuwa lahira, to mutum mai tahiyar kwana 70 bai gama tsawon faɗin mutum guda ba, ba wai irin wannan halitta ba tamfalare. Saboda haka bai san wadaniyatu kaɗaita Allah ba da iko ne. Wahum mustakbiruna, wanda zukatan suke cike da kyama suna musu, to suna mustakbiruna. In Allah ya ce aje a yi sujuda su ki, mutakabbiruna anil iman, suna amma masu girman kai ga barin imani biha. La jarama.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala sake cewa a wa iza qila ko la jarama, ba wani gaddama, tabban ne abin da Allah waje annallah, shi Allah ya alamu ma yusirrun, masanin abin da a ɓoye ne, wa ma yu'linun, da abin da a bayyano ya fito hili.
Don Allah ya haɗu wannan ilmi. Wa yujazihim, kuma yana sakawa, bizalika, da wannan. Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai, kamar yadda ya ce la yuhibbul kafirin, kamar yadda ya ce la yuhibbul fasiqin, kamar yadda ya ce la yuhibbu kulla mukhtalin fakhuri, kamar yadda su tara ne, duk Allah baya so sifofin ga kowa adda su. Bai son kahiri, bai son azzalumi, bai son mai girman kai, bai son mai alfahari, bai son duk waɗanda sifofin guda tara, to duk Allah baya son su. Amma aka sani duk abin da ka yi fili da abin da ka ɓoye, duk Allah ya san su. Annallah ya alamu, ya san in ka zo ka ba mutum abu bayyane, Allah ya sani. Ka ci gashi zakata, an ce in bayyana don wani ya gani ya koyi, to Allah ya sani. In ka zo ka yi abu na taɗawu'i ɓoye da kai shi ka bashi, kuma Allah ya sani. Kowane ka yi. Wani da aka bashi labari aka ce mutum bakwai Allah ya alƙawarin zai musu inuwa a cikin farfajiyar hilin kiyama, inda ba wani icce ko ƙarami ko hure. Duk hilin kiyama yawan tsawon duniya har so 170 shine hilin kiyama. Duniya bangon gaba zuwa na yamma mil miliyan 132 ne a bangon duniya, farsahi 288,000, ta yi shekara 500. To in an ka haɗa iri ne so 100 har da 70, to shine almahashar. Ba wai shine yawan lahirar ba, a ta inda za a tadda mutane dai, inda aka ce mai hilin kiyama, to tsawo ne kenan wannan hili, amma duka babu inda inuwa take sai inuwa al'arshi. Ita ko inuwa al'arshi inuwa ce ta al'arshi Ubangiji. To wannan inuwa Allah ce sab'atun yazilluhumullah, mutum bakwai ko masu aiki bakwai, to zan sa su cikin inuwa nan, na alƙawari. To daga ciki ana karanta mai tun daga basarake adili aka soma fara, wanda ya adalci ya hita batun girman kujera ta yi abin da Allah ka so yana ciki. To har an ka kai ga mutumin da ya miƙa abu da dama, hannun hauni bai ko sani ba, shi ma yana cike. To tsaya nan, wannan shine zan je in yi koyi da wannan. Sai mai kuɗi na da daddare sai dunkule huska ta ya naɗe, ya ɗauki kuɗi waɗannan dinari, yawan kuɗin miliyan 5 yanzu na Najeriya kenan, miliyan 5. Ya ɗauko su ya ce zan haɗu da wanda zan ba, ko ni ban san kowane na ba, sai na sadaka, ni ma ban san wanda ni ba ba, kuma hannuna na hauni bai sani ba. To shine ya ji maganar mutum ɗaya sai ɗauko miƙa mai. Saya ta waye sai ji kururuwa cikin gari a cewa wani kiristan ɗin nan da ba musulmi ba, wani ma ɗan garin ga ya bashi kuɗi miliyan 5. Sai ji wannan ana gargima, kuma shi bai san wanda ya ba ba. Iyaka yana son cikin zama cikin waɗanda in sun yi sadaka ba san wanda sun ka ba ba. Sai rai ne ɓaci, ya ce a to zan koma wata sadaka, wanga kan kiristan ka ai bai ba, amma Allah ka san manufata, ni ba shi nika nihi ba, ina son ne in yi ban san wanda ni ba ba. Ya koma ɗauka wasu miliyan 5, yana hitowa, duk wanda ya da ya ji magana miƙa mai ɗaya kai. Ko da sa ta waye sai ji ana ɗin wani nan gungumamen ɓarawo ga yanayin cikin gari na cewa wani ya ba kyautar miliyan 5 jiya. Sai labari ya kai gara, ya ce a'a to Allah ka san ni ba haka nika nihi ba, ina koma ɗaukar wasu kuɗi. Kuma dare ya koma yi, ya sake ɗaukar wasu kuɗi, ya rufe huska ta yi, da ya ji magana sai miƙa. Ko da miƙa sa ta waya ji ana hira, wance karuwan nan mai zaman kanta, wai wani ba ta miliyan 5 garin, ga sun tana faɗi. Sai labari ya kai gare, ya ce a'a Allah ka sani ba haka nika nufi ba. Sai Allah ya ce mai cikin kwana ji an ce mai, Allah ya ce mai kai kar ka damu, wannan abin da ka ba su duk mun sai jihadi, saboda manufa muke dubi, zuciya mi take nufi, mun ga zuciyarka don muna ta kai, kowane wanga zai zama wani abu da zaka karu. Wannan kiristan ga nan ya tara kiristoci yana jawo ra'ayinsu game da musulunci, addini na mai kyau ga abin da musulmi ya mai, kuma yana taimakon su, ga sunan suna musulunta saboda wannan abu da ka bashi. Allah ya ce wannan na biyu shi kuma ga yana ya aji sata, ya tara barayi, yana musu nasiha su aje wannan sana'a, ba a zama ko shekara nawa muna yin ta, inda ana zama da mun zama, duk wanda ka buƙatar jari in bashi je ya kama. Wannan yana ce yana so sai ba dinari 5, wannan yana so zai ba, duk yayi tarbin kuɗin, shi ma sai abin ya zama jihadi. Ita ma ta uku ta aji karuwanci, ta dawo tana jawo ra'ayin karuwai su bar sana'an nan su dawo, ita ma ta taimake su. Sai Allah juya abin kowane saboda manuwa mai kyau, duk ya mai sai abu mai kyau.
To Allah yana kallon zuciyar mutum, mina na amunuwarta. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, ya ce innahu la yuhibbul mustakbirina. Ko wa iza qila lahum, ka ja shi, wa iza qila lahum, idan anka ce ma din na istibhamiya ne, ai za mausula, ma anzala rabbukum, ya ka ce mina na ubangijin ku ya saukan ma ala Muhammad, bis ga babban bawa ne, sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai waɗannan kafiran su ce asadirul awwali, tatsuniya ne ko karece karece ne aka hada su da aka aiko mai yana gaya mutane, in ji bakin su, illalan, saboda ya batarsuwa linnasu ga mutane, liyahmilu, dan ya ɗauki, fi aqibatal amri awzarahum, zunubain zunubahum kalimatan, saboda wannan ya kahur min ha shay'un, ay yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa min awzaril ladzina yulillunahum, da kuma nauyin wa'annan da suka batarwa su ƙara bisa ga nasu, bi gairi ilmin, ba tare da wani wahayi ba, li'annahum da'ahumu, sun kiri wa'ancan suna ce musu yana batar da mutane, alhali su suke batar da mutane. To suna kiransu ilal lalali, zuwa ga bata. Wattabi'uhum, gashi ko sun bi su, washtaraku, sun yi tarewa su duka, fil ismi, cikin laihi. Ala, saurara ka ji, sa'a bisa ya munana, ma yaziruna, abin nan da suka ɗauka, hamluhun haza, irin wannan abu na zunubi, to yayi muni. Qad makaral lazina.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa wannan aka za a yi labarin Namarudu, wanda mutane suke cewa sauro ya zo ya shiga kunne ne. To wannan duk shaci faɗi na ga dai labari ne na ƙwarai da Qur'ani ya kwaɗi. An yi shi cikin ƙasar Turkiya. Ita ko Turkiya ita ta yaye Saudiya, yadda Ingila ta yaye munan Najeriya, to haka na ita ma Turkiya ita ta yaye ƙasar Saudiya. To nan na an kai shi Namarudun. Shi da labari ne yanzu Allah yake ba mutane cewa qad makara allazina min qablihim, su wa'anga mutanen Makka da Qur'ani yake magana suna jawo mutane suna batar da su cewa Muhammadu asadirul awwalina, ƙaryace ƙaryace ne yake karanta mutane. To Allah ya ce qad makara allazina min qablihim, wa'anda suka wuce kahin su kuma wa'anda suka yaye su. To qad makara, Allah ya saka musu. Wa huwa Namrudu bana sarhan, yayi gina dawilan mai tsawo, liyas ada minhu ila sama, domin ya hau, liya qatil ahlaha, don ya faɗa da waɗanda ke sama. Wa shi Lamarudu din wa atallahu qasdan, Allah ya to da manuwa ta bunyanan wannan gina, ay min alqawaid, daga kasanta, fil wato me ake kira ne, filolinta ko foundation, daga ƙasan wannan gina. Wa arsala alaihi riha, Allah ya ko wani iska, wa zalzalata, da girgizar ƙasa, wa hadamat, wannan iskan ya zo ya hau ginar, sai iskan na ya ɗauki ƙasan ginar, wa kharra alaihi musaqab, sai ya ɗauko saman rufin ya jice shi Namarudu. Shikenan aka yi min bauqihin ay wa hun tahtahu, Namrudu da jama'a ta za su gyara mai ya hau, suna ƙarƙashin gina an danne. Wa atahumul azab, aka to mai da azabar lahira wurin ma haisu la yashkurun, inda bai zato ba, min jihati jihar da la takhadiru bi balihin, abin da bai diga ba ga zuciyarsu ko ina yiwa. Wakila haza tamsilun, wannan misali na li imsadi ma abrimu, na misalin bacin abin da sun ka tunka minal makari bin rusuli, wa abin da suka tunka na makirci zuwa ga manzani. Summa yawmal qiyam, bayan an danne da wuta, Ranar alkiyama yujzihi, za a saka, yuzilluhum, za a kaskantar da su. Wa yaqulu Allah, Allah zai ce lahum ala lisanil mala'ika. Allah ba zai yi magana da su ba, mala'iku aka sa su yi magana a madadin Allah duka. Dan su Allah yana cewa ikisa'u wa la tukallimun, a tafi da su, ni ban ko sun ma in gan su yi magana da su, ku je ku yi magana da su, ku ce kaza a madadina. Haka za a magana da kahirai. Summa innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun. Su kahirai daga ubangijinsu lamahjub, an sa hijab, ba su ganin Allah. Amma muminai, Allah annabi ya faɗa ce satarauna rabbakum, za ku ga Ubangijinku yawmal qiyamati kal qamari lailatul Badar, kamar yadda wata yake daren 14 haske, to haka za ku ga Ubangiji kowa muminai. Wujuhun yawma izin nalira don mi ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma izin basira tazunnu an yub'ala biha faqira, kalla iza balagati taraqi wa qila mara. Allah ya ce za ku ga zati. To wannan shine mai aisu la yashkuruna summa yawmal qiyamati yuzihin wa yaqulu aina shuraka'i. Allah ya ce ku tambaya ina abukan tarewa na, wa ana ina allolin da kuka bauta ma, in an bauta min muminai kuka ku bauta musu, to ina suke bi za a mikun ga faɗin ku can duniya, zai sa a tambayi kahirai a lahira. Allazina kuntum tushaquna, wayanda kuka saba da mu'minai, mu'minai su ce ba a bauta mu ku ce ana yi, to ina wayannan fihin fi sha'anihin qala ya ay yaqulu allazina utul ilma, annabawa da aka ba su ilmi min al-anbiya wal mu'minin, sai su ce Allah innal khizya al yau, lalle kunyata yau wasu'a da kuma muni ya tabbata alal kafiri ga kafirai, in ji annaba za su faɗi. Yaqulunahu shamatatan bihim, annaba za su gaya maka kafirai don shammata gare su. Allazina tatawaffahumul mala'ika.